Assalamu alaikum warahmatullah. Mun gani bayani ya hito, ECOWAS CEDEAO sun ce za su yi sabon kuɗi wanda sunan shi ECO, wanda za a fara aiki da shi daga nan zuwa shekara 2 a 2027. To wasu 'yan abubuwa da ya kamata mu gane. Da farko da 'yan uwa, wannan maganan duka hira ce na siyasa. ECOWAS da Union African sun saba yin alkawali, za su ce za su yi wani abu. Idan an tado musu cikin zahi sai su ce gashi zan yi wani abu don talakawa su manta cikin pression da ake cikin matsalan da ake. Zan ba ku misali biyu. Union African so guda suka zo irin shekara kusan 5 da ta wuce, inda ba manta ba, suka ce za a yi fasfor ɗaya na Afirka gaba ɗayanta. Har a lokacin da Paul Kagame shine shugaban Union African a Rwanda da aka yi wani babban taro, har suka hiddo fasfor kin suka nuna su shugabannin, suka ce zai fara aiki nan ba da jimawa ba. Fiye da shekara 5 har yau babu ma zancen, babu ma labarin. Yaudara ta 'yan siyasan Afirka. Abu na biyu, wanda suka zo suka ce za a yi zone na kasuwanci na Afirka gaba ɗaya.
ZLECAf,
Yau fiye da shekara shi ma haka 5, har yanzu sun kasa yarjejeniya su sa hannu don duka ƙasashe su sa hannu a buɗe kasuwanci na daidawa na ma babu tsakanin ƙasashen Afirka. Zancen visa, aka ce Afirka duka za a buɗe, babu visa tsakanin ƙasashen Afirka. A yau maganar da nake, a duka ƙasashen Afirka ƙasa uku ce kawai ta cire visa: Mauritius, Rwanda da Ghana. To ya ne za a zo a ce za a yi sabon kuɗi na ECO wai a daina aiki da sefa nan zuwa shekara 2? Ƙarya ne, ni dai wannan a ra'ayina. Yaudara ce. Yaudara nan da nake gaya muku shine na cewa ƙasashen AES yanzu sun zo sun ce za su hita daga ECOWAS. In sun hita daga ECOWAS, akwai tunanin da dole su canza kuɗi, tunda ba zai yi ba a ce suna cire alaƙa da tsohon wanda ya yi mulkin mallakansu ƙasar Faransa, kuma a ce har yanzu kuɗinsu daga Faransa ne ake yi ana aiko musu. Kenan dole AES sai sun yi yanda suka yi kuɗi nasu na kansu, tunda in kun lura yanzu wasu arzikinmu, uranium kin Niger tun fiye da shekara ɗaya ba a hidda shi daga Niger. Zinariya ta Burkina Faso a Burkina ake ajiye ta, zinariyan Mali a Mali ake ajiye ta. Kenan muna da arziki wanda zai iya sa mu yi kuɗi namu na kanmu masu valeur. Shi yasa nan da nan uwayen gidan ECOWAS suka ce su yi wannan tunanin, su ce za su hiddo kuɗi. Kawai magana nan sun yi ta ne don su sa ƙasashen AES cikin gaggawa na cewa su ma su ruga da gudu su hiddo kuɗinsu. To hiddo kuɗi ba gasa ba ne, hiddo kuɗi ba gaugawa ba ne. Hiddo kuɗi dole sai an yi nazari, sai an yi tunani, sai an ga ina ne za a riƙa hiddo shi. Mashin gare ka na buga kuɗi a cikin ƙasashenka, ko kuma da wasu ƙasa ne kake yarjejeniya su riƙa buga ma kuɗin. Sannan menene ƙiman kuɗinka, valeur kin kuɗinka idan an yi comparing shi da su dollar da su euro da sauransu. Duka wannan abubuwan ƙasashen AES suna nan suna cikin karanta shi, suna diddiba shi, ba za su je su gudu ba kawai su hiddo kuɗi wai dan dai a ce an hiddo kuɗi kuma a je daga baya ba su da wata valeur. AES ba za su yi wannan gaugawan ba, ba za su ɗauki wannan haɗarin ba. Amma ECOWAS shine take so AES ta yi, ta ruga da gudu ta hiddo kuɗinta. ECO kuma na ECOWAS da aka ce za a hiddo, ba ƙasashen da suke aiki da sefa ba ne kawai za su yi aiki da ECO. Har akwai Nigeria da Ghana wanda ba su cikin zone kin sefa. Tambaya yanzu nan guda biyu. Sefa gaba ɗayanta da UEMOA da BCEAO dukansu abu ne wanda Faransa take kontrolan shi. Valeur kin sefa gaba ɗayanta, ko sefa mu na Afrique de l'Ouest ko sefa na Afrique Central, Faransa take kontrolan shi. Ne na karanta yarjejeniya da aka yi ta walakanci wanda ban ba wani abu da muke bunƙasa a cikin shi tun 1970. Sannan kuma bayan shi da aka zo aka ƙirƙiro mana UEMOA. UEMOA ma abu ne na yaudara, duka in kun karanta takardun za ku san da cewa Afirka ba wani amfana da take da shi. To Nigeria za ta yarda ta bar kimanta da kasuwancinta da valeur kinta da reserve kinta da take aiki da shi da naira ta shigo ECO, ko kuma Ghana za ta yada cedinta ta bar ita ma duka yarjejeniyanta ta yi, akwai wasu yarjejeniya da ta sa hannu da Ingila, ita ma za ta yada su ne sannan ita ma ta zo da ECO, ko kuma ƙasar Faransa za ta yarda Dukka valeur kin kuɗin sefan da take aiki da shi ta zubda shi don ta ɗan ɗaga ma Najeriya da Ghana ƙafa. Akwai abu conflit na intérêt a ƙasa tsakanin Nigeria da Ghana da Faransa wanda da wuya su haɗu. Shi yasa na ce muku zancen ECO, ni dai a ganina sabon kuɗi wai da ECOWAS za su hiddo kuma a daina aiki da sefa, ni dai a ganina yaudara ne. Mun gani kuma bayan shekara 2, sun ce 2027, in dai da rai da lahiya, shekara 2 kamar kwana 2 ne, mun dawo bisa wannan magana. Allah ya samu dace.